Bariki sai wahala. Bayan rabuwanta da wannan saurayin nata da ya saba taimaka mata ne, already dama shi wannan yana zaune mata kamar sai abin nan. Wannan ta san ko ya zo ko bai zo ba zai tura mata kuɗi duk ƙarshen wata, amma yanzu sun rabu. Don haka dole ta ƙara raba hajanta domin samun rufin asiri. Sannan bata sanar wa mahaifiyarta da cewa sun rabu ba. Har sai da ta gama makaranta ta koma gida ta je sun ta sanar wa mahaifiyarta akan cewa gashi gashi. Sannan ta yi wa wannan mahaifiyar nata ƙarya akan ai ya neme ta ne da su yi lalata ta ƙi, shi yasa ya rabu da ita. Mahaifiyarta kuma bata tsananta bincike ba, haka dai ta yi shiru. Sannan ta ce wa mahaifiyarta akan yanzu tana business, har ma ta buɗe shago a Kano. Haka yasa za ta dawo Kano da zama. Mahaifiyarta ta nuna hakan ɗin ba yi ba. Ta yi wa mahaifiyarta daɗin baki, ta san yadda ta shawo kanta. Yayyinta biyu dai ba sa goyon bayan wannan abin da take aikatawa. Amma kuma ganin dai ba yanda suka iya, haka suka zuba mata ido. Haka dai ta tattara inata inata ta dawo Kano ta ci gaba da zama. Kamar yadda ta faɗa wa mahaifiyarta ta gama makaranta, amma bata gama wannan makarantar ba, domin kuwa daga ƙarshe ta samu matsala, wanda haka yasa ta dawo ta ci gaba da dai baza hajanta. Sannan take yin business ɗin dai kamar yadda ta faɗa wa mahaifiyarta. Amma ƙarfin inda take samun kuɗinta ta harkar lesbianism ɗinta ne da kuma bin mazanta. Business ɗin da take yi ne har ta kai ta ga buɗe ƙaramin shagonta na farko da ta buɗe a cikin garin Kano. Ta buɗe shagonta tana sayar da abubuwa irin su dogayen riguna da su jakukkuna. Kuma Allah ya rufa mata asiri tana samun kasuwa. Amma ganin ta fara wannan business ɗin, bata yi tunanin cewa ta daina wa'innan harkan da take ba ta kama wannan business ɗin kaɗai. Haka dai tana haɗawa biyu. Yau bata a wannan garin, yau gobe bata nan a wancan garin. Har ƙasan waje tana tafiya da samarinta kawai domin harka. Ba zan ce samari ba, zan kira su da sugar daddies ɗinta. Har ƙasan waje tana tafiya. Shigan malamai kuwa ta ce babu inda bata shiga, kawai kamar yadda ta ji ta ce wasu sugar daddies ɗin suna yin asirin kuɗi da 'yan matansu, haka yasa ƙawayenta suka bata shawara akan cewa su bazama neman kariya, saboda duk wani malamin da zai yi wani abu da su, su feeling a jikinsu. Ta ce gurin bokan da suka tafi na farko ba a dace ba. Inda suka tafi gurin shi a cikin wani gari ne na Yarbawa a wani ƙauye. Bayan sun tafi kuma ya musu magani, ya ba su wani zobe akan cewa duk lokacin da suka zo za su aikata wani abu da wata ko da wani, idan suka ji zoben nan ya yi musu kaza kaza yanda ta faɗa, sai su san da cewa wannan ko ba shi da lafiya ne ko kuma akwai wani abu da yake shirin yi da su. Ta ce wanda a haka ne har ta tashi daga wannan gidan da take ciki self contained ta koma room and parlour. Har dai ta samu ta rufe asiri ta siya gida. Ta ce kamar yadda ta faɗa a lokacin gaskiya gidaje ba shi da wani tsada a Kano, don haka ta samu ta siya ƙaramin gidanta a cikin garin Kano. Bayan ta siya wannan ƙaramin gidan ne ta ba wa mahaifiyarta shawara akan me zai hana su dawo cikin garin Kano da zama gaba ɗaya. Mahaifiyarta ta nuna cewa ya za a yi su dawo cikin garin Kano. Ta ce wa mahaifiyarta ai yanzu haka ta samu aiki a cikin Abuja. Sannan da business ɗinta da wannan aikin nata ta tara kuɗi wanda har shi ya siya mata wannan ƙaramin gidan. To ganin aikin a Abuja ga su kai da komowa yasa take son su dawo cikin garin Kano domin kawai su samu kar gidan ya zauna babu kowa, sannan ma ai zai fi kyau su dawo cikin gari tunda dai a can ɗin a ƙauye suke. Mahaifiyarta ta amince da haka, ta yi kuma yarda da cewa ‘yarta ta samu aiki. Mahaifiyarta ta ce ba wani karatu mahaifiyarta ta yi ba, asali ma mahaifiyarta ba ta yi karatu ba. Amma sauran ƙannenta ta sa su a makaranta, yayyinta dai maza su suke wa kansu abubuwa. Haka suka tattara ina su ina su suka dawo cikin garin Kano da zama da mahaifiyarta. Sannan ta ce wa mahaifiyarta za ta koma garin Abuja. Ta ce ta dawo cikin garin Abuja kamar yadda ta faɗa wa mahaifiyarta, sannan suka haɗa kuɗi da ƙawarta suka kama gidan da suke zaune a ciki yanzu. Sun kama gida ne two bedroom apartment, ɗakin ƙawarta ɗaya nata ɗaya. A dokan zaman gidan ba maganan kawo namiji. Kawai dai in dai zaki je harkan ki, ki je harkan runs ɗinki a waje, sannan ki je ki dawo. Haka dai ta ci gaba da baza hajanta. Kuɗi kuwa yana zuwa mata, tana ganin babu abin da ya fi bariki daɗi. Sannan business ɗinta kuwa ta ƙara bunƙasa shi a garin Kano, wanda ƙanuwanta ɗaya ita take kula da ɗayan business ɗinta. Har ta zo ta sake buɗe wani sabon branch a Abuja. Kawai dan dai ta samu dai tana samun kuɗi tana turawa gida, kamar yadda ta ce wa mahaifiyarta ta samu aiki ne. Ta ce har gobe mahaifiyarta kullum tana mata maganar aure, domin ko babu abin da mahaifiyarta take buri sai aure, don ƙanuwanta mai binta ma an riga da an rufa ta, yanzu tana gidan mijinta. Sannan da wannan sana'ar nata dai ta baza haja, ita ta rufa wa ƙanuwanta asiri, suka yi duk komai cikin rufin asiri. ‘Yan uwa da abokan arziki kowa tunanin cewa Aiki take yi kamar yadda ta faɗa. Ta ce suna zama zama lafiya lau da wannan ƙawar nata, sai dai faɗa irin wanda ba za a rasa ba, tunda harshe da haƙori ma suna faɗa, balle mutane da suke zama a wuri ɗaya. Ta ce a harkan barikin ta nan ne dai wani Alhaji ya nuna mata akan cewa yana son ta dinga kula shi kaɗai ba tare da ta kula wani ba, shi kuma zai dinga mata duk wani abin da take so. Ta sanarwa ƙawarta da cewa gashi gashi fa abin da Alhajin nan ya faɗa. Ƙawarta ta ce ai ke kin san babu yanda zaki ce zaki kula shi kaɗai, domin ko biyan kuɗin wannan hayan kawai ma wani matsala ne, domin kuwa ta ce a babban anguwa suka je suka kama wannan haya. Kar ku manta, haya a cikin garin Abuja akwai tsada sosai da sosai. Haka dai ƙawarta dai ta faɗa mata, ta ce ki ce mishi zaki ci gaba da kula shi kaɗai, amma kuma zaki dinga harkan ki a ɓoye ba tare da sanin shi ba. Ta kuwa sanarwa da Alhaji. Ta ce tunda ta faɗa wa Alhaji cewa shi kaɗai za ta dinga kulawa, Alhajin nan kuwa yana mata ɓarin kuɗi kamar yadda ya yi alkawari. Kuɗi dai yana mata ɓarin su, domin kuwa kyauta na.